Tabbata Annabi sallallahu alaihi
Ita sannan kuma a zo a riƙa cewa mandate an yaudar mutanen jihar Kano. An
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa.
Wallahi Adam Zango, ba sai ka fito ka rantse ba, na tabbatar kuma zan dafa Qur'ani cewar Adam Zango ba a cin ka ta takashi, ba a neman ka ta takashi, amma barin kai duk dan shagiyar da zai fito ya kalubalance ni ko ya zo ya gaya min, aini na riga na magana ta simple and easy. Na ce ba lauyoyi ba kuma ban kaɗa ta kashi za a yi a buɗe ta kashi online. Shine har kuke wani mure-mure a kaina. Idan an yi zuciya da wannan ɗauki ɗaiɗai ɗin da kuke yi wa kanku da kuka ki gane komai da komai, ku dawo cikin hayyacin ku, bar garin mana. Ku bar garin mana ko ku daina, ko dole ne sai an ci ta kashin, dole ne sai an yi ta kashi wallahi. Duk wanda ya raga min a tsawanyar uwar shi, ni da ku, duk wanda ya ɗaga wani kafa, Allah ya tsine ma uwarsa albarka. Shege ka fasa. Idan ta ƙarƙashin ƙasa kuka biyo, billahi lazi zuwa za ku kutarar da ni a dafe. Na dahu, na ci gashin kaina, gashin kaina nake ji. Ba a mun barazana. Duk wanda ya mun barazana sai ya san cewa ya yi wa 'yar baba.
Wata duniya ce sabuwa wacce mutane suke rayuwa a cikinta. Duniya ce wacce ba a tafiya da ƙafafuwa biyu a cikinta. Duniya ce da ba a iya jin ƙanshin mutum ko a shafa shi, sai dai duniya ce da ake iya ganin mutum da idaniya ko kuma a saurare shi. Ita ce duniyar social media. Duniya ce da take cike da alkhairai da sharri. Duniya ce da ta haɗa shiririta da daidai da rashin daidai, take ƙunshe da mutanen kirki da na banza. Komai ana iya tallatawa a wannan social media, ayyukan daudu, ayyukan zinace-zinace. A wani lokutan akan tallata abubuwan da suka shafi kasuwanci, sana'o'i. Haka zalika malaman addini sukan yi amfani da social media wajen karantarwa, ilmantarwa. Kamar yadda a wani lokacin malaman addini suke amfani da wannan kafar ta social media domin isar da saƙonnin da a da idan za su ba da sai dai su tafi gidajen rediyo ko gidajen talabijin. An wayi gari social media ta zama wani fage wanda mutane ke tattaruwa a ciki, kai ka ce an maida duniya ƙaramar alƙarya ta yadda kowa yana iya ganin kowa, kowa yana iya magana da kowa. An wayi gari a yau kai ka ce zukatan mutane suna kan tafin hannunsu ne, ina nufin wayoyin hannu sun zama kamar zuciyar mutane. Kamar yadda zuciyar mutum take ƙunshe da abin da ya ƙudurce na alkhairi da sharri, to haka fa halayyar ɗan adam take tattaruwa a cikin wayar hannunsa. Idan kana so ka ga haƙiƙanin abin da ke cikin zukatan mutane da dama, to karɓi wayoyin hannunsu. In ka ga alkhairai a cikin wayoyinsu, to alkhairai ne a zukatansu. Idan ka ga sharri a cikin wayoyinsu, to fa sharri ne a cikin zukatansu. Profesa Mansur Isa Yelwa ya yi tsokaci game da wannan social media ɗin, alkhairanta, sharrinta, ya ba da shawarwari ga 'yan social media. Gudunmawar da social media ta ba da wajen ciyar da duniya gaba, ci gaban da ba a taɓa ganinsa ba a cikin wannan duniyar. Ɓarna da sharrin da ke tattare da social media, rayuwar 'yan social media tsakanin alkhairi da sharri, rayuwar 'yan social media tsakanin shiga wuta da shiga aljanna. Profesa Mansur Sokoto ya yi maganganu masu tsada, maganganu masu muhimmanci, maganganu da aka rubuta da tawadar zinare a cikin wannan muhadara ɗin mai taken social media.
Muna da tsarin duniya wanda muke rayuwa a cikinta na zahiri, amma akwai kuma wata duniyar a gefenmu wanda dukkanmu mambobi ne a cikinta bayan muna mambobi a wannan duniyar ta zahiri. Ita ce duniyar social media. Ba na tsammani a cikinku a nan da ke kallo na duka akwai wanda ba mamba ba ne a wancan duniyar, bayan kuma gani ina kallon ku a wannan duniyar. Wata duniya ce da kana da alaƙa da ni a wannan duniyar ta zahiri, amma kana da alaƙa da waɗansu kuma a waccan duniyar, wanda ba dole ba ne in san su waye jama'ar ka a can, ba dole ba ne ka san su wane ne jama'a ta ni kuma a nawa gefen. Sannan a duk lokacin da ka fita daga cikin duniyar haɗuwa da irin mu, ka fita daga masallaci, ka fita daga kasuwa, ka fita daga cikin gida, ka fita daga cikin taron jama'a, ka kulle kanka a ɗaki, ko kake tafiya a mota, ko kake zaune a wani wuri inda ba kowa, kana iya shiga cikin waccan duniyar, sai ya zama baka jin kewar wannan duniyar da ka bari tamu.
Wata duniya ce da kai ka ce tun da aka halicci ɗan adam ba a taɓa samun lokacin da ɗan adam ya samu ci gaba ta fuskar fasaha da har ya zama yana da wata duniya da zai iya rayuwa a cikinta ta hanyar kai ƙwaƙwalwarsa da zuciyarsa can, gangan jikinsa kuma yana nan, kamar abin da aka samu ba a cikin wannan zamanin ta hanyar social media. Addinin Musulunci yana da baki na sawa a cikin kowane al'amari na rayuwar ɗan adam. Shine kaɗai addinin da ya zama yana karantar da system of life, rayuwa gaba ɗayanta. Kowane addini yana regulated in spiritual aspect ne na rayuwar ɗan adam. Kawai ya za ka yi alaƙa da Ubangiji, shikenan. Ba wani addini a duniya kaf da ya koya wa ɗan adam yadda zai rayu a duniya kuma ya shiga cikin al'amuransa na duniya duka sai addinin Musulunci kaɗai. Shine kaɗai addinin da duk ɓangarorin ɗan adam, tun daga kan spiritual na ransa da alaƙarsa da harkar addini, da rayuwarsa a matsayinsa na bil'adama, a matsayinsa na mutum, da rayuwarsa a cikin harkarsa ta iyali, da rayuwarsa a cikin harkarsa ta garinsu, alhayatul ijtima'iyya, da rayuwarsa a tattalin arziki, al-iqtisadiyya, da rayuwarsa ta siyasa, a siyasiyya, da rayuwarsa ta fuskar tsaro da zaman lafiya, da kuma rayuwarsa ta inda yake killace baya tare da kowa lokacin privacy-sa, ko ya rufe kansa a banɗaki, ko ya kulle kansa a ɗaki. Babu wani addini da ya shiga cikin dukkan saƙo da lunguna na rayuwar ɗan adam sai addinin Musulunci. Shine ya faro da kai tun kafin a halicce ka, tun kana lam yakun shay'an mazkura, har ya biyo ka lokacin da yunfakhu fihi ruh, aka hura maka rai, har ya kai ka lokacin da kake zaune a cikin cikin mahaifiyarka, har ya kai ka lokacin da aka haife ka, thumma yukhrijukum tiflan, har ya kai ka lokacin rarrafe, har ka girma, har ka zama mutum, thumma litablughu ashuddakum, har ka tsufa, thumma litakunu shuyukha, sannan ya raka ka har ka mutu, thumma amatahu, ya bi ka kabari, fa akbarahu. Wannan shine kadai addinin da ya maka wannan. San an je lahira kuma duk abin da zai faru wancan kan dama nasa shi kadai ne. To shi yasa dole duk abin da ya zo addinin Musulunci ya sa baki ya gaya maka ya za ka yi. Shi yasa kuma kowane addini na duniya sai wani abu ya zo kafin a je neman ya za a yi da shi. Amma mu a addinin Musulunci hukuncin yana nan tun kafin abin ya zo. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Kowane abu sai da Allah ya sa hukuncinsa kafin abin ya zo. Kamar yadda cututtuka kafin Allah ya halicce su sai da ya halicci maganinsu akan cutar gangan jiki. To aka cutar zuciya, tun kafin cutar ta samu ɗan adam da za ta taɓa masa addini sai da Allah ya faɗi hukuncinsa, ko halal ko haram, innal halala bayyin wa innal harama bayyin. To shi yasa idan waɗannan abubuwa sun zo dole a miƙa su ga waɗanda suke fashin baƙi akan al'amuran addini, su dubi menene amfaninsa da cutarwarsa, su ilimantar da mutane. Allah ya ɗora wannan amana akan malamai masu karantar da mutane, cewa dukan al'ummar duniya a al'amuran da suka shafe su, su mayar musu, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake da rai aje gare shi, idan kuma bayansa aje ga wakilansa ko khalifofinsa ko kuma magadansa, su ne masanan addini, su kuma sai su yi bincike akan al'amarin su gaya wa mutane yaya za a yi, yaya ba za a yi ba. To wannan shi yasa malamai da yawa sun sha yin maganganu akan social media, mu ma za mu ɗora ne da ɗan kaɗan. Mun yi darussa da yawa a baya akan wannan, amma ta yiwu a cikin wannan aji sabbin abubuwa waɗanda ƙwaƙwalwa za ta iya sa a tuno da kuma wanda alƙaluma suka iya tattara su. Wannan social media ba za mu ɗauko tarihinta ba ne, damuwarmu me ake ciki a yanzu kuma menene ina za ta damu a nan gaba.
A yanzu haka social media kai mu wani wuri ta yadda in banda wannan rayuwar ta zahiri, dole ka ce mata second world order, wato wani tsarin rayuwa ta duniya ta biyu bayan wannan tamu. So da muna rayuwa a yanzu haka a cikin duniyar mu ta yau da kullum ta zahiri da adadin mutane na population of 8 billion. Amma a cikin waccan duniyar kuma ta social media, mutanen da yanzu suka yi subscribing a cikin social media suke cikin waccan duniyar sun wuce adadin 4.7 billion, wanda yake representing over 60% of world population. Kaga wannan ya nuna cewa wani al'amari ne da dole addinin musulunci ya shiga domin ya gaya wa fajiya ta ilimi. Babu wata makaranta ta ilimi guda ɗaya da za ta iya kwashe adadin mutanen da social media ke ɗaukawa ya karantar da su. Kamar yadda babu wata hanya da tafi gaggawar isar da saƙon Allah yanzu a duniya. A ji Allah ya ce, a ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a ji kaza halal, a ji kaza haram, kamar social media. Yanzu yanzu zaka faɗi kalma ɗaya ta tafi ƙarshen aksal ard, ƙarshen duniya inda ɗan adam yake. Mutumin da yake nan ya ji an ce haram ne, mutumin da yake can ma ya ji an ce haram ne, kuma dukansu sun daidaita wajen ilimin, sai dai su bambanta a wajen aiki. Kaga wannan duk yana daga cikin amfanin social media da ba za mu iya iyakance adadin mutanen da suka amfana a addinance da social media ba. Kai kana iya cewa ma ba Yahude ko kuma maƙiyan musulunci, idan ana nufi waɗanda suka ƙirƙiro social media, tunda da yawa daga cikinsu wasu Yahudawa ne, wasu kuma mushrikai ne marasa addini, waɗansu mulhidai ne kai marasa addini, waɗansu mushrikai ne masu bautan gunki. Amma duk da haka social media kamar sai ta zama ta gwale su ta hanyar amfanar da musulmi sama da yadda kowane mutum ya amfana da addininsa. Ba na tsammani kiristoci suna amfana da kiristoci ta social media kamar yadda musulmi ke amfana da social media a addinin musulunci, duk da cewa su suka fi kowa yawa a duniya a tsakanin mabiya addini. Addinin Hindu, addinin Buda, addinin Yahudu, da kowane addini a duniya, babu wani addinin da ya kai addinin musulunci amfani da social media ya yada addininsa. To kaga sai zama idan ma waɗansu sun ƙirƙiro social media ne domin saboda cutarwa da kuma wato kautar da mutane daga al'amuran da suka shafi addini da Ubangiji da lahira, sai zama atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Sai Allah ya kawo amfanin, sai mafi yawan mutane suke amfana da shi. Akwai mutane da yawa da saboda jin karatu kaɗai yasa suka shiga social media. Wani zaka samu baya da aboki ko ɗaya da yake chatting da shi a WhatsApp, wani zaka samu baya bin komi a Facebook, wani zaka samu baya kallon bidiyon komi a YouTube. Iyaka amfaninsa da social media shi ne kaɗai a ji malam wani ya yi karatu ya ɗauka ya saurara, a ji ƙira'ar Alƙur'ani ko karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wani abu na ilimi ko fa'ida da shi yake amfana da social media. Kaga wannan ya nuna maka cewa social media yana amfani wajen da'awar musulunci. Bana tsammani akwai wani shahararren malami yanzu a matakai na ƙasashen duniya na musulmi face sai ka samu yana da shafi na social media inda ake bin sa ake karatu. Malamai magabatanmu na ƙwarai, Allah ya musu rahama, sun bar ilimi mai yawa, amma Allah ya yi albarka wa iliminsu ne ta hanyar taskace ilimin ‘yan gaba su amfana, amma ba don zamanin mutanen zamanin su kaɗai su amfana ba. Yadda za ka samu malami ta yiwu ya zama iya ‘yan almajiransa ko gwammai ko ɗaruruwa ko dubunnai da suke gabansa kaɗai yake iya karantarwa a lokaci guda, sai littattafan da ya rubuta, sai ilimin da su za su yaɗa. Amma mu a wannan zamanin sai ka samu mutum ɗaya yana yin magana.
Amma adadin mutanen da sun kai adadin zamanin
wato lokacin tabi'ai gaba ɗayansu, in ka tara adadin, shi ko mutum ɗaya a wannan zamanin ana sauraron sa a lokaci guda. Bai kai ko kaɗan matsayin wancan malamin ba wajen ilimi da daraja da matsayi a wurin Allah da kusanci da addini, amma gashi Allah ya sa kalmarsa kuma ta yaɗu sama da kalmar magabata. Kaga wannan duk albarkacin social media ne. Zaka samu mutum ɗaya ya yi dogon tafiya na wata 2 ko sama da haka don ya je ji hadisi ɗaya, kuma mai yiwa akan hanyar dawowa daga inda zai zo ya aiki da hadisin ko ya karantar shi kuma ya mutu. Amma a wannan zamanin hadisi guda ɗayan nan in ka faɗe shi ta social media, duk wanda kake so ya isa gare shi inda kai kafarka ba za ta je ba a duniya, za ka ga ya isa zuwa gare shi. Don haka dai ba za ka iya taskace amfanin da social media ya kawo wa addinin musulunci. Sannan adadin mutanen da suka ƙaru a musulunci, ko su yi fatawa a amsa musu, ko su ji karatu su koya, ko su ji wa'azi su yi aiki da shi, ko wani ma ya ji wa'azin ta social media ya karɓi musulunci, wannan adadin ba za ka iya taskace shi ba, kuma babu wasu alƙaluma da suka tara bayanai na adadin waɗanda addinin musulunci ya amfane su ta hanyar social media ba. Allah ya ƙara wannan albarka wa al'ummar musulmi ta hanyar social media. Hanya ta biyu ta amfanin social media shine ilimi da bunƙasa bincike da kuma haɓaka ƙwaƙwalwar ɗan adam. Ba a taɓa samun wani zamani da mutane suka yawaita wajen neman ilimi da gane samun bayanai na ƙaruwa a ƙanƙanin lokaci kamar zamanin social media ba. Zamanin da ake da littattafai na labirari sai wanda ya iya karatu da rubutu, social media ba ruwansa da ka iya karatu ko baka iya ba.
Ake amfani da labirari sai ka je ka samu
littafin ko kana da accessibility ga littafin ko da ka iya karatu. Zamani yanzu kusan kowa yana da access zuwa social media. Baya bukatan a ce sai mai kuɗi ko talaka. Baya bukatan sai kana da daman samun littafi kaza ko baka da shi. Duk abin da ke cikin littafi za a iya samu ko shi littafin a buɗe a karanta da kansa a social media, ko kuma wani malami ya karanta da shi. Sawa'un wannan ilimi ilimin zamani ne ko ilimi ne na addinin musulunci. Don haka dai bunƙasa ƙwaƙwalwar ɗan adam, wanda kuma ɗaya daga cikin makasi ne na addinin musulunci, shine bunƙasa tunanin ɗan adam. To lallai social media ta taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen sanya mutane su samu wayewa ta fuskar ilimi. A yanzu hakan nan a iya bincike na ma na kasa samo wata cibiyar da ta gano asalin adadin haƙiƙanin alƙaluma na universities da courses ɗin da ake gudanarwa online.
Har yanzu babu alƙaluma
na haƙiƙanin adadinsu. Kusan kowace jami'a da ta zama babba a duniya, to akwai wani abin da take iya yi kuma online ta hanyar social media a amfana. Sannan kuma jami'o'i waɗanda suke online universities ne wanda kwata-kwata ma babu batun ka zo ka zauna a gaban malami ya ganka, sai dai ta hanyar social media ku zauna a cikin aji, wannan yana China,
India,
wannan yana Abuja, wannan yana Saudi Arabia, wannan yana Yalwa. Amma a lokaci ɗaya duk a haɗa ku kuma a karantar da ku, ku yi tambayoyi. Ba a taɓa samun lokacin da ɗan adam ya samu wannan damar ba sai da social media ta zo. Ana gani yanzu akwai kwasa-kwasai daban-daban da mutane suka yi rajista da ake karantawa online ta hanyar social media sama da 2,500. Wannan duka zamani ne Allah ya kawo na amfani ta yadda inda za ka bar mutane ba tare da waccan duniyar ba, in sai ka yi amfani da duniya ta zahiri ne, ba zai iya kwasan wannan adadin kuma duka a ce sun yi enrolling a university kuma suna kwasa-kwasai a lokaci ɗaya ba. Kafin ka samu admission ma yanzu a jami'a yaya ne, amma ta hanyar online za ka yi karatunka a ɗakinka, kuma wallahi kana iya har ka samu certificate ɗinka kuma ka ƙware irin wanda ya je jami'a ta hanyar social media a online courses na jami'o'i. Amfani na gaba shine social media ta taimaka wajen sada zumunci, wanda yake ɗaya daga cikin karantarwa ne na jigajigan ɗabi'u kyawawa na addinin musulunci. Kyautata alaƙa ta abota, kyautata alaƙa ta sanayya, kyautata alaƙa ta Ne da masoya da abokai da ‘yan uwa. Ziyara yanzu ya zama za ka isar da saƙon da zai sa farin ciki a zuciyar wanda kai masa, kwatankwacin irin wanda mutum zai niƙa gari daga garinsu ya je wa ɗan uwansa a da, kai ko ma ya fi shi sauƙi. Duk wanda ya niƙa gari daga garinsu ya zo maka, ya zo gaishe ka, to kai ma sai ka gaishe shi, don sai ka ɗauki nauyin zuwansa, sai ka ɗauki nauyin abincinsa, sai ka ba shi ruwa ya sha, sai ka shimfiɗa masa taburma kafin ka masa shimfiɗar fuska. Duk baka bukatan wannan a social media. Assalamu alaikum wa alaikumus salam. Shikenan ka isar da saƙo, kuma ladan da ake bawa wanda ya sallama a zahiri, haka irin wannan ladan za a baka in kai ta social media. To kaga an samu damar haɗa kyakkyawar alaƙa da kyautata zumunci ta hanyar in ma baka samu dama ba ko kana nesa ba zai yiwu ba, zaka iya gaisarwa, za a iya gaishe ka, kuma zaka iya duk abin da yake da buƙatar haɗuwa da zaka nuna wa ɗan adam kana tare da shi. Ana iya yin meeting ta social media wanda zai ɗauki ɗaruruwa ko dubunnan mutane. Kana iya zuwa gaida mara lafiya ta hanyar social media, ba dole sai ka je da kanka ba. Kana iya taya murna, kana iya shiga cikin kowace hidima ta ɗan adam da zai zama akwai zumunci a cikin ku an ƙulla. Kai, a zamanin nan ma waɗanda zumuncinsu ya yi ƙarfi ta hanyar social media sai zama sun fi ƙarfin zumuncin sama da wanda ake jira sai sun haɗu ido da ido. Kaga wannan ya nuna ɗaya daga cikin koyarwa na addinin musulunci ya samu cimmawa shine ta hanyar sada zumunci. Sannan amfani na gaba shine social media ya taimaka matuƙa gaya wajen samun watsuwar labarai da mutane su zama suna sanin me ake yi a duniya, me ake a unguwar su wane, me za a yi a masallaci kaza. Yanzu adadin waɗanda daga cikinku suka samu sanarwar wannan karatun suka zo a yau ta hanyar sun ji ne an yi sanarwa a masallaci, ko sun ji ne an yi sanarwa a gidan rediyo, ko sun ji ne ta hanyar wane ya ji ya gaya maka, dole adadin su guda nawa ne? Kusan kashi 90 ko sama da haka naku duka ta social media kuka ji labarin wannan har labari ya isa gare ku. Da ba a jin irin wannan sai an kunna talabijin. Ina ka samu lokacin kallon talabijin ɗin? Da ba a jin labarai irin wannan sai an kunna rediyo. Mutane nawa ne yanzu masu sauraron rediyo? Da ba a jin labaran me ke faruwa a ƙasa, wane an haife shi, wane ya mutu, sai ta jarida. Yanzu duk wannan ta social media ake ji. Shi yasa yanzu duniya ma ake gani adadin waɗanda suke jiran su yi amfani da wato conventional media da aka saba, ko na jarida ko na gidan TV ko na waye ne, ya faɗi ƙasa da ya zama bai wuce kashi 25% ba. Amma duk information da yake yaɗuwa yanzu a duniya sama da kashi 75 duka ta hanyar social media ne. Sannan da yawa daga cikin mutane sun dogara da bayanan da suke ji na social media su samu labari. Kai yanzu wani ma ana cewa shin an ga wata ko ba a ga watan azumi ba, ba ruwansa da kunna talabijin, ba ruwansa da kunna Facebook kawai zai shiga. Haka ne? Gurbi kawai zai shiga na WhatsApp, ta nan zai ji labari. Don haka addininsa ma, bayanai da labarai akan gudanar addininsa, shi ma galibin mutane ta hanyar social media suke ji a zamanin yau. Don haka dai samun labarai haƙiƙa yana ɗaya daga cikin hanyoyin amfani na social media a wannan zamani. Za mu taƙaita akan na biyar, shi ne ci gaban tattalin arziki. Adadin mutane da suke amfana da social media, akwai mutanen da kacokam harkarsu ta kasuwanci da neman arziki ya tashi daga wannan duniyar tamu kwata-kwata, ba sa da ko sauran taƙi ɗaya na abin da ya rage a cikin wannan zahirin namu sai ta social media, sai in an zo biya, in an zo karɓar kuɗi kaɗai a tura musu ta account ɗinsu, account ɗin kan ba na social media ba ne. Amma in ban da wannan, tun daga in zai saya, zuwa in zai sayar, zuwa in za a yi ciniki, zuwa in zai nuna sample, zuwa in za a yi supply wanda za a tura masa ta social media zai yi, zuwa idan an yi payment za a nuna evidence of payment. Duk dai komi da komi social media zai gama, kuɗinsa ya shiga, sai ya tashi daga waccan duniyar ya shigo wannan duniyar har ya shigo cikin aljihunsa ta hanyar social media. Kaga wannan ya nuna amfani ne ƙwarai da gaske da mutane suka samu. Akwai da yawa daga cikin masu yin kasuwanci suna matsayin matan aure daga gidajen mijinsu ta hanyar da za su yi wato abin nan su kasa kayansu ba tare da sun buɗe shago ba, ba tare da sun biya kuɗin haya ba. A cikin WhatsApp ɗinsu za a duba a ga kayan, a ga sample, su yi pre-order business, a turo kuɗi a biya a caske, ita kuma ta harba kuɗin zuwa China, a yiwo kaya ba ta ga kayan ba, wanda ta sayi kayan a wurin shi bai ganta ba, wanda za ta sayar mata ita ma bata ganta ba, kuɗin ma bata gan shi ba, amma ya zama nata. Wannan duk yana daga cikin amfanin da mutane suka samu ta social media. Ya amfana tun daga kan su waɗanda suka ƙirƙiro platforms ɗin har zuwa mutanen da suke subscribing a ciki. Ana kiyasin cewa yanzu social media yana so ya ɗauki kusan kashi 50% na ɓangare na kasuwanci yanzu a duniya. Babu wani kasuwanci a yanzu a duniya da baya da wani kaso da yake nema ta social media wanda zai zama wato ya fita kwata-kwata daga wannan duniyar, ai ya zama ya kaɗaitu kawai a wannan duniyar ta zahiri ba tare da social media ba, yana da wahala. To shi yasa mutane sun amfana daga kan su waɗanda suka ƙirƙiro su, tun daga kan manya-manyan waɗanda suke da social media platforms manya-manya a duniya, suna cikin wanda suka fi kowa kuɗi a duniya. Tun daga kan Mark Zuckerberg wanda shi ya ƙirƙiro Facebook, wanda ya taɓa kaiwa net worth ɗinsa sama da dala biliyan 100. Duk ta irin waɗannan hanyoyi ya samu. Shine mai Facebook, shine mai WhatsApp, shine mai Instagram. Ballantana Elon Musk mai X, Twitter kenan ta da, wanda shi ya taɓa kaiwa ma yana da abin da ya kai kusan biliyan 300 na dala. Banda mai ɗan China nan mai TikTok na yanzu, wanda shi kuma shi ma kuɗinsa a yanzu ya wuce dala biliyan 50. Duk wannan ta irin wannan hanyar ne suka samu wannan kuɗin. Kai da kake ciki za ka ɗan samu, su kuma za su kwashe sauran. Saboda haka harka ce babba da take kawo kuɗi yanzu a duniya, wanda kusan ake gani mutum 10 da suka fi samun largest share na subscribers a social media suna da kuɗin da in ka tara shi ya kai kusan dalan Amurka rabin tiriliyon. Mutum 10 kaɗai suke da wannan kuɗin. To ballantana sauran mutanen da su kuma suke amfana a ƙarƙashinsu. To kaga wannan ya nuna akwai amfani wato na tattalin arziki, banda wanda suke amfana a siyasance. Wani bai da wata hanyar da yake yin campaign sai ta social media. Banda waɗanda suke amfana a sauran ɓangarori da suka shafi rayuwar ɗan adam. To haka wannan kaɗan ne daga cikin amfani na social media. Illolinsa fa, ai sai dai faɗi kaɗan kawai in ce wallahu a'lam. Ku da kuke harkar kun fi da zani illolin. Ɗaya daga ciki shine rusa addini. Babu wata hanya yanzu a duniya da tafi gina addini da ci gabansa kamar social media, ba kuma hanyar da tafi rusa addini kamar social media. In kana so ka rusa addinin musulunci yanzu, to duk waɗanda suke biyowa ta social media su rusa addini sai dai ka musu rakiya, amma ba dai ka wuce su ba. Mu da muke karantarwa a jami'o'i, in dai a ce kana da alaƙa da ɗalibai, alaƙa ta ƙud da ƙud, kuma ɗalibai sun ɗauke ka a matsayin counselor da za su iya zuwa su gaya maka sirrinsu na rayuwa, sirrinsu na aƙida, mazansu da matansu, za ka gane yadda social media ta yi illa, ta yi raraka a cikin adadi da yawa na 'ya'yan mutane waɗanda suka zama atheists ba tare da iyayensu sun sani ba, waɗanda ba su yarda da cewa akwai Allah ba balle su bauta masa.
Kuma wallahi duk ta hanyar social media ne. Manya-manyan ƙungiyoyi na atheist societies a duniya suna amfani da social media ne wajen capturing ɗin zukatan yara matasa. So da waɗanda suka fi kowa subscribing a social media su ne matasa. Sannan waɗanda suka fi kashe lokaci a cikin social media su ne matasa. Sannan waɗanda suka fi gaskata social media in sun ji abu a ciki su gaskata su ne matasa. Don haka ba waɗanda suka fi zama target na rusa addininsu kamar matasa ta hanyar social media. Musamman in mutum ya fara wayo, ya je jami'a, yana gani yanzu yana da ‘yanci, ya shiga university, don haka ya shiga wata duniya ce mai zaman kanta. Yana da ‘yancinsa na tunani, yana da freedom of thought. To shikenan sai ka ga ta irin wannan hanyar wani ya bar musulunci tuntuntunin, amma iyayensa da abokansa ma wallahi ba su sani ba. Kuma wallahi in ka bi shi ta diddigi zaka samu la yu'minu billahi al'azim. Bai yarda akwai Allah ba, ya ɗauka duk wasa ake yi. Akwai yanzu platforms na social media waɗanda waɗansu daga cikin irin waɗannan da za su yi confiding ɗin abubuwan su, za su gaya maka, su nuna maka, ka gani a ciki subscribers, ka ga irin abin da ake yi a ciki. Wallahi za ka ji mamakin duniya za ta iya ci gaba da zama ana irin wannan. Amma alkawarin Allah ne na sunna kauniya, haka zai bar mutane su yi tsiyarsu. Tamatta bi kufrika qalilan. Duk wanda zai yi kafirci, kowane irin kafirci ne, an taɓa yin wanda ya fi shi a baya. A kufarukum khairun min ulaikum. Waɗanda suka kafirta a baya sun yi kafircin da ya fi na yanzu. To amma a yanzu dai kawai an fi bayyana shi ne sama da irin yadda aka bayyana shi mai yiwuwa a baya. Sannan adadin waɗanda ake ɗiba ta irin wannan hanyar a yaudare su sun fi yawa sama da irin waɗanda aka yi a baya. Don haka wannan shine babban matsalar social media. Sannan ba wata hanyar da aka fi yaɗa ƙarya na addini, a yaɗa bid'a da sunan addini, a yi wa Allah ƙarya, a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya kamar social media. Sannan babu wata hanya kuma da aka fi yaɗa abin da zai rusa addini ta fuskar ɗabi'u da halayyar mutane, da duk ana wa'azi ana warwarewa kamar social media. Don haka babbar illar ta shi ne tana kwasa daga cikin addini da mabiya addini. Sannan akwai mutane da yawa da da imaninsu ya kai a ce kashi 70 ko 80, amma da suka shiga social media sai suka rusa, suka dawo 40-45. Akwai adadin mutane da yawa waɗanda da suna kula da ibada, amma sakamakon social media ibada su ta yi baya. Akwai adadin mutane da yawa da da suna karatun addini, amma sakamakon sun bayar da awoyin wa social media yanzu sun fita a cikin karatun addini. Wannan bayanai da nake faɗa duka ku shaidu ne akan haka sama da yadda ni nake zama shaida akan haka. Don haka social media ɗaya daga cikin illanta shine rusa addini. Ɗaya daga cikin illolin social media shine rusa tarbiya da yaɗa baɗala. Akwai mutumin da tun da aka haife shi bai taɓa ganin tsiraici ba sai a social media. Tun da aka haife shi bai taɓa ganin tsiraici na haram ba wallahi sai a social media. Akwai mutumin da tun da ya gane kuma ya fara gani, to babu ranar Allah da za ta fito ta faɗi kuma bai kalla ba. Haka in kana tsammani cewa a waje, a wannan duniyar ta waje, akwai mata suna yawo tsirara, akwai wacece, ai wannan duk mai sauƙi ne. In kana tsammani yarinya kar ta fita waje bata sa hijabi ba, kar ta fita waje bata sa kaza da kaza ba, kar a ga tsiraicinta, tana daga cikin ɗakinta za ta iya kullewa dukan ku kuna bacci, ta nuna duk duniya su gani sama da irin yadda za su samu damar gani in ta fito ta duniyar mu ta yanzu. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kana so ka ga inda ake gina tarbiyya ana rusawa, to ka leƙa duniyar social media. Idan kana so ka ga inda ya fi illa wa iyaye, Akan su kasa gane abin da suka gina ko suka dasa na alheri akan ‘'ya'yansu ko matansu, su kasa gane kansu, su kasa gane gabansu da bayansu. To ka leƙa duniyar social media. Baka buƙatar ɗanka sai ya yi mummunan aboki a waje, kana tacewa. Baka buƙatar ɗanka sai ya je wata mummunar makaranta, kana zaɓa. Baka buƙatar yaronka wai sai ya rinka fita yawo koyaushe. A'a, kar ka je kaza, kar ka je ka tafi sinima, kar ka tafi club, kar ka je ina, a'a, kar ka damu, akwai a cikin ɗakinsa a social media. Wannan wayar za ta kai shi duk inda kake tsammani. Saudi Arabia, a'a, akwai a ɗakinsa. Akwai China, akwai America, akwai Ingila, akwai Faransa, akwai Italiya, duk inda kake nema akwai a cikin ɗakinsa ta inda kai baka sani ba. Kuma yaran yanzu wallahi a Google a gano, ka binciki irin waɗannan new generation idea, new generation minds ɗin ka gani. Allah Ubangiji ya gyara mana. Ɗaya daga cikin illolin social media a wannan zamanin shine yaɗa ƙarerayi. Ba kowa ya dogara sai ya ji labarai ta social media ba. In kana so ka ji ƙaryar an ga wata, ka je social media. In kana so ka ji ƙaryar gobe sallah, ka bi social media. In kana so ka ji ƙaryar wane ya mutu, akwai malamin da sai da aka shi sau 5 a social media. Daga baya a duniya ta zahiri ya mutu, amma a duniyar social media sau 5 yana mutuwa. Allah gafarta masa da rahama. Irin waɗannan suna da yawa. Akwai lokacin da wani ya kira ni, na ɗauka, ce, "Ah, malam." Na ce, ya ce, alhamdulillah. Na ce, me faru? Ya ce, an ce ka mutu. Na ce, to kai, na ce, ko dai kai wala kiri ne ko mun kari ka zo yin tambaya? Ya ce, a'a malam. Na ce, a'a, ko dai na mutum ne da gaske. Haka ne za a yi ta yi, sai dai ka kashe wayarka wallahi wani lokaci. Mutum ɗayan ya rubuta shi kenan, ka dinga jin waya kenan. Wani ya buga, ashe baka mutu ba. Allahul musta'an. Sannan ɗaya daga cikin illolinta shine wato shiga cikin alfarmar mutane. Alfarmar mutane. Tun daga kan a ɗauko bayanin da yake na sirri ne naka, a ɗauko a yaɗa, zuwa a kutsa ‘yan kutse hackers a cikin chat ɗinka a ɗauko, zuwa a ɗauko tsiraici na waɗansu ko mata ko maza, zuwa waɗanda za su yi ƙarya su haɗa, su ɗauko wane, su ɗauko wance, su haɗa, ko su ɗauko magana, ko su ɗauko waye, a ƙirƙiro a haɗa. Babu wata hanyar da ake yaɗa fasadi da sharrace-sharrace a duniya irin yadda social media take yi. Kai ka ce in ka lura da wannan ɓangaren kamar ma duk a kulle social media. Zai yi wahala a ce maka mutum yana social media, a ce maka tun daga lokacin da ya shiga har zuwa yanzu ba a taɓa masa sharri ta social media ba. Zai yi wahala. Kuma babu wani mutumin da yake social media face yana jin tsoro abin da duk zai faɗa ko zai yi kar a iya kutse a fitar da shi. Na halal ɗinsa fa kenan, a juya shi ya koma na haram. Ballantana kuma waɗanda suke yin na haram ɗin. Mutane da yawa sai dai kawai idan Allah ya tsere su, idan Allah ya tsere da su. Amma mutuncinsu haka za a fitar a kace-kace da shi kuma a ta yaɗawa. Ka san kuma yadda ɗan adam yake da son sharri in wa wani ne, da yanda abun yake yaɗuwa kamar wutar daji. Ta yaɗawa, ga wani nan yayi kaza, ga wani nan yana, ga wani nan da conversation ɗinsa, ga bidiyonsa, ga hotunansa. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ta hanyar social media duk ana iya fabricating waɗannan na ƙarya. A musulunci ko koda na gaskiyar ne ya zo maka, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Allah ya ce ina ma inda lokacin da ka ji, in dai kai mumini ne, to ka ce wa ɗan uwanka ƙarya ne, wane alheri na sani da shi. Haka ne Allah ya ce in dai kai mumini ne, kuma akan mumini ɗan uwanka sai dai kai zaton alkhairi, kai ka rufe kuma ka ƙaryata.
Amma ba kai ka gaskata kuma ka yada, ko kuma ka tura wani ka ce da Allah wani abun gaskiya ne, to ai kana ƙara yaɗawa ne. Sannan yana ɗaya daga cikin illolin da social media ta kawo mana a wannan zamani shine ruguza ƙasashe da yawa da ruguza zaman lafiya da wargajewar ƙasa a ɓangaren siyasa da zamantakewa da zaman lafiya. Ƙasashe da yawa sun rikice ne saboda dalilin social media. Ƙasar Sudan, babban ummul aba'isin rugujewarta social media. Ƙasar Syria da duk ƙasashen nan da suka shiga cikin yaƙuƙuwan nan da ka gani, wallahi babban tasirin su social media ne. Saboda za a ɗauki magana a ta yaɗawa, a ce to mu fita zanga-zanga, a ce a fita kaza, shikenan daga nan a ce to a yi wa a yi tawaye, shikenan sai ga ƙasa ta zo ta rikici. Babban abin da yake kawo wa mutane yanzu matsala ta fuskar rugujewar ƙasa, kuma ake jin tsoron in ya fara ba a san lokacin da zai yanke ba, ba kamar social media. Allah ya tsare mu. Sannan misali na ƙarshe, duk misalai ne kawai ba su ne iyaka ba, shine adadin yadda social media ya ruguza iyalai, ya ruguza zamantakewa na families. Adadin mata nawa aka saka saboda social media? Adadin aure nawa za a yi dalilin social media aka fasa? Don haka sharrace-sharrace da suke raba tsakanin ma'aurata sama da abin da shaidanu suke na yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, yanzu social media ta ɗauka. Nawa ne aka samu cin amana a tsakanin ma'aurata da ha'intar zamantakewar aure ta dalilin social media? Nawa ne adadin mutumin da a sanadiyar social media yana da matarsa kuma ya ‘yan mata gwammai a cikin a wancan duniyar, wannan zahirin yana da wata ko yana da wasu, amma a can kuma yana da wasu. Ita ma tana da mijinta a nan a wannan duniyar, kuma tana da wasu mazajen a can. Lokacin wannan daban, in ya fita daga wannan sai ta shiga wancan, sai su haɗu da waɗancan. Wannan haka ne ko ba haka ba? Yanzu inda za a iya gane alƙaluma, statistics ɗin adadin aure da ya mutu saboda social media kaɗai, ba na tsammani akwai wani dalilin da ya kashe aure sama da yadda social media ta kashe aure. Sannan babban illanta na ƙarshe cikin misalin da zan bayar shine lokaci. Daga cikin social media ne zai ci lokacin addini. Social media daga ciki ne zai ci lokacin kasuwarka. Yanzu kana jin tsoron duk wanda ka ɗauke shi a shago, in ma ba kai da kanka ba ne ka ajiye shi, to ba sai ka ƙwace masa waya. In ba ka ba za a zo ana maganin cinikin kaza, shi kuma yana "I'm coming", ita kuma ta ce, "No, no, no, you can't go anywhere." Yana yin haka yana har mutumin ya jawo shi ya tafi. Ko a gidan mai za a sayar maka mai, ko mutum yana chatting, ana cewa kai kar ka kunna wayarka, amma saboda ana jin tsoron zai jawo gobara, amma shi mai zuba man shi kuma nasa yana chatting da shi. Ko ya zama ka je gaban likita yana ganin mutum amma yana chatting, kuma yana ji hankalinsa, kuma yana so ya bashi ya gaya maka me zai rubuta maka. Kana tsammani in aka rubuta maka yana wancan duniyar ta social media kuma yana rubuta maka magani, anya za ka warke? Banda waɗanda suka ɗiba daga lokacin matansu suka ba social media, banda matan da suka ɗiba daga lokacin mazajensu suka ba social media. In ka ga abin da ya raba tsakanin miji da mata, ana zaune tare, ana ta murmushi, amma yana wancan duniyar, ita ma tana wancan duniyar. Ko yana zaune a kan kujera fa suna kallon juna, amma ita tana da wani, shi ma yana tare da wata. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a wannan dole mu ce social media ina zaki da mu. Gaba ta gaba ita ce, yanzu menene laduban da musulunci ya gindaya idan kana so ka yi social media kuma ya zama ta kai ka zuwa alheri? Ga laduba nan guda 10, amma ba zan yi sharhin su ba saboda lokaci. Na farko shine ka yi amfani da social media. In dai har za ka shiga social media, to ka ɗauka cewa kai amana ne, kuma duk abubuwan gabbai da suke jikinka amana ne. Kar ka ci amanar waɗannan gaɓoɓin, ka bari ku je ku yi rikici da su a gaban Allah, Saboda social media. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum bima kanu yaksibun. Wa tashhadu arjuluhum. Allah madaukakin sarki ya ce a ranar kiyama za a toshe bakinka da kake zakin bakin nan. Sai a bari su ba da shaida. Kuma aka zo ranar kiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai sa wato gaɓoɓinka da kake amfani da su ɗin nan, idonka da jinka da sauransu, su za su yi magana. Idan aka zo magana akan me idonka ya gani, sai idon ya faɗa da kansa ya ce na ga kaza. Za ka yi cewa idonka ƙarya kake yi ne? Kunnenka ya ce na ji kaza, ƙafarka ta ce na je kaza, hannunka ya ce na latsa kaza, na taɓa kaza. Allah Maɗaukakin sarki ya gaɓoɓinsa, wa qalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Me yasa fatata, me yasa kai kuma yau ba za ka rufa mun, kai kake lulluɓe da ni a duniya, a nan kuma ba za ka lulluɓe mun sirri na ba, ka zo kana ba da shaida a kaina. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Allah da ya ba dama wa kowa yi magana, ni ma yau ya ban dama in yi, ni ma sai na yi. Haka komi kuma zai faɗi gaskiya. Ka shiga social media da amanar cewa waɗannan abubuwa ba za ka ci amanar su ba. Allah ya sa su a jikinka ne don su yi maka amfani, kar ka lalata su ta hanyar social media. Abu na gaba shine ka ji tsoron Allah ya zama ka yi amfani da social media wajen yaɗa gaskiya, musamman abin da ya shafi addini. Kada daga kaga an turo hadisi kawai sai ka yaɗa. Ai an je a karanta abu kaza kafa 10. Ai an ce in ka tura wa mutum 12 ma za ka samu aljanna, wani ya gani annabi ya faɗa. Kana jin tsantsan tatsuniya. Kuma wani wai sai ya turo maka ya ce malam wannan gaskiya ne, kai baka san ƙarya ba ne, kai tuntuni. Duk karatun da kake ji zaka iya gane wane ne wanda ya fito daga bakin malami, wane ne kuma wanda ya fito daga bakin jahili. Kowane mutum daga ɗakinsa zai zo ya shirya wani abu kaza sai ya tura muku, sai ya ce in an karanta kaza za a samu falala kaza. Kuma an ga annabi ma ya ce in aka yi kaza aka tura wa mutane, ko Allah zai biya masa buƙata. Allah ya tsare mu. Ku ji tsoron Allah akan yaɗe-yaɗen da kuke, duk abin da ba ku tabbatar gaskiya ba ne. Duk abin da za ka yaɗa ka tura wani, ka tabbatar ya fito daga bakin malamin da ka yarda da shi ne sai ka tura, amma kai da kanka kar ka ƙirƙiro. In kuma ka ga na wanda baka yarda da shi ba ko kana jin shakka, to ka yi tambaya, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka'ida ta gaba ita ce ka tabbatar da gaskiyar labari kafin ka yaɗa. Kar ka je ka yaɗa wani labari na ƙarya. A sanadiyar labarin da ka yaɗa na ƙarya ya zai jawo mutuwar aure, ya jawo rabuwa tsakanin uba da ɗa, ya jawo rigima ta siyasa, ya jawo rigima tsakanin gwamnati da mabiya. Duk abin da ka san da cewa zai iya jawo fitina, to ka bari sai ka tabbatar. Ballantana ma abin da za ka rikita wa mutane addini, ka ce an ce an ga wata a gari kaza, na ruwanka? Ba haikinka ba ne. Duk abin da aka ce an gani, akwai ta inda wannan source ɗin kaɗai ta nan ne za a ji. Shine a jira lokacin da sarkin musulmi zai sanar. Duk labarin da wani zai faɗa ta social media baya tabbatar da an ga wata, kuma baya tabbatar da azumi akan wanda ya bayar ɗin ma, ballantana wanda ya ji labarin. Haka ina ruwanka da zaka yaɗa? Sannan abu na gaba daga cikin ƙa'idojin da zaka yi amfani da su don social media shine kar ka bari social media ya shagaltar da kai daga abubuwa na wajibai. In ka san da cewa social media zai hana ka a kira sallah baka fita ba, ana wurin aikin hajji kana social media, ana wurin Arfa kai kuma kana chat, baka tashi kayi abin da ya kawo ka ba. Ana azumi, za a yi amfani da azumi a ji tsoron Allah a yi waye, kai kuma alƙaular zur, al'amalu bihi, duk kana ta social media, duk kana ta rusa addininka da social media. In ka san ba ka cika wannan ka'idojin ba, kar ka shiga social media, haramun ne gare ka. Ka'ida ta gaba ta social media shine ka kiyaye asirin mutane. Duk wanda ta hanyarsa sirrin wani ya fita, wallahi a ranar kiyama Sai ka sha mamakin yadda Allah zai wulaƙanta mutanen da suka yaɗa abin da ya taɓa mutuncin waɗansu. Duk abin da ka san zai taɓa mutuncin wani, idan ma zai fita ka bari ya fita ta hannun wani ba ta hanyar ka ba. Idan kuma ya riga ya fito daga wurinka ya mutu, kar ya zama ya ƙara gaba ta hanyar ka. Ko tambaya ka yi ka ce wannan gaskiya ne, wannan ba naka ba ne, saboda wani in ka tura masa ba gaskiyar ne ko ƙaryar zai ce ba, shi ma zai yaɗa ne, kuma shi zai yadda. Ko da labari gaskiya ne, kar a ji ta wurinka in dai na sharri ne. Duk abin da ba alheri ba, kar a ji ta bakinka. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci akan social media. In ka san ba za ka kiyaye wannan ba, social media haramun ne a gare ka. In aka baza maka mutuncin mutane a ranar kiyama, ka gane yadda mutane za su hana ka samun aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, mutum zai zo ranar kiyama da sallah da azumi da sauransu duk a cike, amma abin da zai raba wa mutane na mutunci da dukiya da lafiyarsu sai ya zama ya hana shi shiga aljanna, an ɗebo laifinsu an ɗora masa, shi kuma ya tafi wuta. Wannan hadisi ne ingantacce na Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim. Kar ka yarda da wannan. Kar ka yarda a duniyan nan ka mutu ka taɓa taɓa mutuncin wani, ko mutum ɗaya ne, ko an yi amfani da kai an yaɗa mutuncin wani na magana, ko na hoto, ko na bidiyo, ko na wani abu, in dai ta hanyar ka ne, in dai sharri ne, ko gaskiya ne ba, in dai sharri ne, kar a yaɗa, yana zuwa wurinka ya zama maganar ta mutu. In ka ga wani kuma ka ce masa kai ma ka tsaya, in kuma ba za su bari ba, ba ruwanka, kai ka je wajen Allah, kar Allah ya kama ka, saboda an je ranar kiyama ba ruwanka da su, ba ruwansu da kai, don haka su ci gaba da yin su, kai kar ka shiga ciki. In dai ba za ka tare ba, to kai kar a aika da mummunan saƙo, shedan kar ya rasa ɗan aike sai kai. Ƙa'ida ta gaba ita ce ka runtse idonka. Imanin zuciyarka ya yi ƙarfin da zai riƙa mamaye, ya rinƙa rufe maka idonka. Duk abin da za ka gani in ba halal ba, ka kau da idonka ka wuce shi. Ballantana kai da kanka ka yi sacin ka buɗo shi, kar ka ga sharri da idonka. Ghaddul basar. Idan ba za ka iya ba, kar ka shiga social media kwata-kwata. In kai ka san kana da rauni, idonka in ya gani ba zai bari ba, to kar ka shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, hadisi ne cikin Sahih Bukhari da Muslim, ya ce wa mutane, wato kar ku rinka zama a bakin hanya, ku daina zaman majalisa a bakin titi. Suka ce ai Rasulullahi dole sai mun yi. Zai ce to ku kiyaye ka'idojin, in ba za ku kiyaye ba haramun ne zama a majalisa. Ai ba wai zama a majalisan shine asali haramun ba, abin da za a yi na haram din shine haram, amma ya ce kar ma a yi zaman. Don haka kai ma ka shiga wannan dandalin, idan ka san da cewa akwai sharrin da za ka yi ko za a yi tare da kai, to kar ka shiga ciki, shi yafi maka. Sannan kar ka yi amfani da social media su sa ka ka saba dokoki na ƙasa. Kana amfani da social media kana tuƙi, ka je ka jawo haɗari wa wani. Kana amfani da social media kana tsallake abubuwa da za su kawo amfani ga kanka ko ga wata amana da take kanka. Kana kasuwanci, kana social media, kana duk abin da ya zama yana buƙatar lokacinka. Wannan shine dabidi na gaba, shine in dai ba za ka iya dabdin lokacinka ba akan social media, to wallahi bai halatta kai social media ba. In zai rinka ya hana ka sana'a, ya hana ka abun neman ci gaba a duniya, ya hana ka karatun zamani, ya hana ka karatun addini, to ka kashe kawai, ka fita a ciki, ka riƙe wayarka kawai mai toci, iyakanka kenan. Wallahi ya fi maka a wurin Allah, ya fi maka kuma a rayuwarka ka ci gaba. Duk waɗanda kake gani sun ci gaba yanzu suka ƙirƙiro social media ɗin, ba suna kashe lokacinsu a ciki ba ne, suna yin muku ne su ƙirƙiro muku a lokaci na daban, su tura muku ku ta shiga, su kuma suna samun kuɗin da shi. Wallahi ba sa kashe lokacinsu a social media. Wannan dalilin ne yasa ni na lura da cewa wallahi duk wanda ya sakan wa kansa akan social media, wallahi social media zai kai shi ya baro. Shi yasa ni abubuwa biyu kaɗai nake, daga Facebook sai WhatsApp. Waɗannan ɗin ma don sun zo mun dole ne. Facebook ne ni kafin ka ganni na yi rubutu a ciki. Amfaninsa a wurina shine in ji labarai, in ga ‘yan abubuwa haka, in wuce ina ganin a'a, amfaninsa kenan a wurina kawai.
WhatsApp kuma in yi abubuwan da ake a cikin shi iya ɗan lokaci, kuma shi ma sau biyu kaɗai nake shiga a rana. Shi yasa mutum zai tura saƙo yana ta jira wai ya ga yaushe zan buɗe. To sai in bari in buɗe maka, saboda in na buɗe zan ga saƙo ɗaruruwa, ni kuma za su cinye mun lokaci. Ni kuma ina da sauran abubuwan da kanka ka bar wannan abun, wallahi ba abin da za ka yi. Sau biyu kaɗai, wanda duk ya tura saƙo ya sani ya yi haƙuri. In lokacin buɗewa bai yi ba, ba zan buɗe in kashe wa lokaci na akan wannan in ƙi yin wani abubuwa na farillai na kaina ba. Duk wanda yake da tsari a rayuwa dole ya tsara wa kansa lokaci. Kana da abubuwan da suka fi wannan muhimmanci. Mutum ya ɗauka koyaushe kawai kai kana nan shikenan shi kake jira. A daidai lokacin da kai ka turo naka, mutane 20 kuma daga sun ganni online kowa yana ta salam salam, wanda zan amsawa? Shi yasa sai in rufe kawai kowa ma ya. In ka zauna da wannan salam salam din, wallahi na taɓa gwadawa wani lokaci, da zaka iya zama ka riƙe wayar ka kawai ka barta a buɗe, kowa ya maka magana ka amsa. Wallahi kana iya tun daga kan bayan asuba har zuwa sallan azahar, wallahi ba zan rasa wani da yake mun magana a chat ba. Sai dai ni in yanke in tashi. In wa lokacin da wani zai tashi wani kuma ya shigo, shi kuma in yi magana baka amsawa, shi ma yana jin haushi. Shi yasa duk ka bar su kawai, ka koma harkar da za ta yi maka amfani. Kuma ka rinka auna wa kanka wani lokaci ne ka ware wa wannan, wani lokaci ka ware wa karatun Alkur'ani. Yanzu ana gani fa average din adadin mutane daga age of 16 zuwa 60. Ina ce asalin lokacin da ya fi amfanin lokacin balaga kenan zuwa lokacin da a'maru ummati sittuna. To wannan lokacin fa an samu kowace rana averagely mutane suna yin awa 2.5 a cikinsa, a cikin wuni, a cikin 24 hours. Sauran kana bacci. Sauran da kake na wuni, a lokacin zaka nemi abinci, a lokacin zaka yi ibada, a lokacin zaka sada zumunci. Amma ka ɗauki awa 2 ka kai shi a wancan duniyar, to awa nawa ne zaka bari a nan kuma? Awa 2 fa ba kaɗan ba ne, Alaji. In dai zaka yi wani abu mai amfani, sallolin da zaka yi as-salawatul khams gaba ɗayan su fa, gaba ɗayan su awa nawa ne in ma sun kai awa? Kowace sallah ka bata minti 20, dukansu a ce minti 20 20 suke yi, har da sallar magariba in ka haɗa minti nawa ne? Minti 100, kaga awa 1 da wani abu ne. Don haka ba su kai wannan ba, abin da ya kawo ka duniya shi baka bashi awa 2 ba, amma ka zo social media ka bata awa 2. Don haka in za ka yi, ka san na farko ya zama abin amfani ne za ka yi. Akwai wanda kasuwanci zai yi, wannan ko awa nawa ya yi babu. Akwai wanda abin addini zai yi, abin addini zai yaɗa, aikin addini zai, wannan duk lada kake samu. Jama'a ku fahimta, da wanda zai samu lada da wanda zai samu kuɗi, ko nawa ya kashe a awoyi ba matsala. Kun gane wannan biyu? Duk wanda ba lada zai samu ba, ba kuɗi zai samu ba, kar ya kashe lokacinsa a social media. Abin da zan faɗa na ƙarshe kafin tsaya shine, idan ka kamu da ciwon social media, ka kamu da virus ɗin social media a ƙwaƙwalwarka, yanzu ma muna magana na ma ka buɗe kana ɗan ƙarisa wani abu baka gama ba, kuma ana yin sallama zaka ciro waya. Akwai wani da kafin ku yi sallah ka ce mishi bari, so bari ka gaya masa ya dame ka, bari ka ce muna sallah ne. In kana da wannan ciwon, to abu na farko shine ka riƙa yi wa kanka istihdarin tunawa da cewa kai fa musulmi ne, kuma akwai abin da ka zo yi a duniya. Shin ka gama ne? Ka samu damar da za ka yi ta yin waɗannan abubuwa? Ka riƙa tunawa da cewa Allah Maɗaukakin sarki a koyaushe fa shi yana ganin ka, alam ya alam bi anna Allah yara. Ya turo waɗansu masu kiwo a kanka, wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. Amma ka zauna kana ta ɓata lokaci akan social media. Sannan wanda irin wannan cuta ta kama shi, ya riƙa istihdarin tsadar lokaci da tsadar ni'imomin da Allah ya masa, wanda duka sai Allah ya tambaya. Thumma la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Sai an zo an kwankwance lokacinka minti minti. Me kai a cikin wannan mintin, me kai? Sai ka samu inda za ka zauna yanzu a ce kayi awa ɗaya social media sai ka kashe, sai aka ce me ka amfana? Kuma ba za ka iya tuno me ka amfana ba, kai dai kawai ya riƙe maka, ya ja maka lokaci ne. Amma galibin mu Inda za ka fita ka je ka yi guje-guje kawai zalla ka yi gudu ka je ka dawo, me ka amfana? Ka je a jikinka. Amma wannan ka zauna kai ma baka san me ka amfana ba, ko a ƙwaƙwalwa ko a wane ne, kawai dai ya kashe maka lokacin ya tafi a banza. Musulmi lokaci yana da tsada a wurinsa da ba zai bari ya tafi a banza ba. Sannan abu na ƙarshe shine mutum ya haɗa da addu'a. Duk wanda wannan matsala ta dame shi, wallahi ya haɗa da addu'a da yawan ambaton Allah, yana iya sa ka samu wato sauƙi a cikin wannan matsala. Don wani kan social media ta zama masa cuta, sai da du'a'i. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi ma.